Hanya ɗaya na faɗa muku a dunkule. Sai abu na biyu shi ne alƙawari. Na koyi yadda ake cika alƙawari daga wajen sa lokacin da muke tare da shi. Idan speaker ya ce maka ka zo 12 wajensa, idan ka zo, in ka zo kafin 12, don Allah ya da 12 da mutum 2 ya sauko daga sama. In kuma ka zo ba, insha Allah shi ya riga ya sauko, sai dai ya kira ka. Amma da lokacin da ya baka, to lallai wannan lokacin yana riƙe da shi. Saboda haka na koyi waɗannan darasin guda biyu daga wajen gaskiya, wanda kuma nake ba wa mutane labari a irin halayensa da na gani. Saboda haka kuma alhamdulillah, wannan riko da ɗariƙar, a bisa labarin da muka samu daga wajen shugaban, lokacin da yake sifika a Najeriya, a san girman kujerar sifika da kujerar gwamna. Duk lokacin da ya ziyarci wata ƙasa ta waje, aikin sifika ya kai shi wannan ƙasar. To insha Allah yana zuwa a wannan ranar ko washe gari zai nemi ina ne gidan babban Shehu Tijjani na wannan ƙasar. Inda ya sauka, sai ya kulla mu'amala da shi kafin ya taho. Saboda riko da wannan ɗariƙa. Saboda haka na taɓa jin shi yana faɗa, ba zuwa da shi Abuja ba, amma ya ce shi ne wanda yake kan kujerar mulki, amma ake zuwa ake karanta wazifa da zikirin juma'a da shi a Central Mosque. Yana kan kujerar sa speaker. Kun ga wannan ne dalilin da ya shi da Bauchi a gabanmu ya naɗa shi, ya ce shi ne speaker Tijjaniya. Bayan kujerar da shi yake shi ta makaddamanci a Tijjaniya. To kuma ko saboda wannan kawai ya kamata mu riƙa speaker ƙwarai da gaske. Mun yi masa biyayya a siyasa, mun so kuma Allah ya yi masa duk abin da zai masa a siyasa, ba don komai ba saboda idan da speaker ya zama abin fiye da abin da ya zama a ƙasar nan, da ya ci Tijjaniya Tijjani. Saboda zuciyarsa kullum Tijjaniya ce a zuciyarsa. Shi ya sani irin saƙon da ya turo Tijjaniya yana speaker, da ba dan an samu karyewar channel ba, wallahi yanzu da ba labarin ake yi ba. Irin ƙoƙarin da ya wa ɗariƙa, ba na mota wata motar da aka, akwai wata motar da suka Tijjaniya. Aka je da ita Kebbi ta faɗi, aka dawo da ita, aka rasa wanda zai gyara mota. Sai na saka wani yana ciyawa a Nasarawa, sai aka zo aka kama da kuka, sai ce aka kama da mota zai gyara. Da aka kawo mota sai da turo wata 6 ba gyara ba. An zo ana magana da wasu suka ake cewa samarin Tijjaniya ba su da mota. Sai ce aka ce suna ce ko aka ce ta faɗi mota ta lalace. Sifika ya ce nawa ne kuɗin gyara? Aka ce za ta ci 200,000 a wannan lokacin. Ya ce ga 250,000 ne a kota da zai kuɗin lokacin mata Nasarawa a zuwa gyara ta.
Saka alkhairi.
Sai da aka zo za a ɗauki motar, sai ce bai yi tsalle ya gida, ya ce shi kuma bai san wannan magana ba. Saboda shi da gaske yake, in zai abu a lokacin da yake. Sai sa kullum mu da muka san shi muke addu'a ya samu damar mulki a rayuwarsa da Najeriya da yi a bana Tijjaniya. Saboda haka wannan ba kaɗan kenan daga wato abubuwan da sani na sifika. Allah ya saka masa alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, domin sai da lafiya kuma yake yiwuwa. Saboda haka yan uwa, yanzu zan gabatar da shi Malam Aminu Tudun Wada, wanda shi ne zai yi da kansa, kuma za mu gabatar da sifika wanda za a ji ko kalmomi ne kaɗan domin ilimin kalami ko ma'ana wa dalla ya yi shi kaɗan ya gaya mana ko kalmomi ne ɗaya biyu, sai mu daɗe muna kan wannan kalmomin. Saboda haka sai sa muka roƙe shi ya abuwa ya fi ya ɗan ƙara wa ɗan mintuna don a saurare shi, a ji abin da zai faɗa, sannan kuma a yi addu'a insha Allah. Shi malamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وحق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mai girma Sifika Honorable Gani Umar Abba, babban bako kuma mukaddami, mai girma Sheikh Malam Abubakar Jarma, mai girma Sheikh Malam Kabiru Mansur, sakataren samarin Tijjaniya, mai girma Sheikh Malam Awwal Autan Faira, da dukkanin sauran manyan baki waɗanda suka samu halartar.
Mai albarka ga Liman Malam Abdullahi Imam Nasara a unguwar Gwagwarman da sauran dukkanin mahalarta, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma sifika, kamar yadda aka faɗa, ya yi jiya ya je Ingila. Na ga Khalifa Muhammad Sunusi ya je ya yi juriya, to mu yanzu muna juriya, Allah ya ƙara lafiya. Kuma tun sanda aka gama wazifa da zikirin juma'a aka yi sallah, ya nemi zai koma damar muradin sai zo wazifa, ya zikiri, a yi sallah. To al'umma sun tattare an zauna, to kuma za mu takaita da uwa. Kamar yadda aka sani, wannan zawiya jariri ya ce, amma abubuwan da Allah ya kaddara ake gudanarwa yanzu muna kowa yake cewa ai yana sauraron karatuttukan Ruhul Adab ta YouTube da sauransu. To dama waɗannan hanyoyi na social media, a gaskiyar magana mu su suka yanta mu a wuraren wato manyanmu, jagororinmu, waɗanda ba za ka iya buɗe baki a gaban su mun ga ka ga su ba. Idan kai abun ka ga ka ga iya wanda kuke tare ko a ɗaki, da ka cilla shi ta WhatsApp, YouTube, Telegram, Facebook da ma dukkanin irin waɗannan da zai ga magabata suna sauraron irin waɗannan. Kuma muna ba da cewa duk inda aka yi kusakurai a taɓa mu a gyara mana, amma addu'a su yi mana. Sannan wannan zawiya, kamar yadda mai girma sifika tun da dama ya santa kenan, ni yanzu ma ba sai na gabata masa ita ba. A zawiya ce ta matasa waɗanda suka ginu akan ƙoƙari gwargwadon abin da ya sauka a karatun addini da karatun zamani da kulawa da sana'a da tafiya akan wannan ɗariƙa su dukan waje zama. Da yawa wasu sukan so zan isar da wannan sako da wannan dama, wasu suna so su zo su gabatar da muhadara a irin wannan wurin. Duk wanda ya yi mana waya ko ya nemi zai zo, wato ba hanawa muke ba, amma muna tunanin mai za a tattauna. Muna wani irin lokaci da aka ɗauke hankalin masoya, maimakon a duka cikin zikiri da salati da karatun Qur'ani da ibada, wala Allah a zo a saki wasu maganganun da ba za mu ji daɗin su ba. To shi sa ita wannan zawiya take da kaidi. Duk abin da aka ce za a yi a cikin ta sai an duba gabas, yamman abun, kuɗin, arewan abun, me abun zai yi. Malam Abubakar ya san wannan. Nawa ne na Malam Abubakar ya zo da manyan-manyan mutane daban-daban, kuma hanya abu ta take duk wanda zai zo da wani babba namu ne da zo zuciyarsa ta yi fari farin ciki a kan wannan. Saboda haka ba karatu za a yi da wa'azi ko makamancin wannan ba, saboda su yana cikin yanayi kuma da mafaɗa. Allah ya saka masa da alheri kuma Allah ya kara masa lafiya. Sai dai duk da ma ka ya fara bari ki tarihi a kai akan motar samarin Tijjaniya da aka ce an baiwa ciyama bai samu dama ba. Ciyama ai ya yi da yawa shi ma, ko ba haka ba? Ka san wuri ne na mutane da yawa. Ya yi Honorable Nasiru Gawuna ya yi abubuwa da yawa a cikin ƙungiyar samarin Tijjaniya, kuma Allah ya saka masa da alheri. Kuma jika ne da Shehu Malam Hassan Gawuna, wanda Shehu Malam Hassan Gawuna a wannan nahiya shine ya gayyato mana Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya zo wannan nahiya ta Brigade a dalilin Shehu Malam Hassan Gawuna, Allah ya jaddada masa rahama, wanda silsilar mu gaba ɗaya ta haɗe a wurin Shehu Malam Tijjani.
Allah ta'ala zaki.
Almajiri da Shehu Malam Ismail Khalifa. Wannan kana maganar ilimi gaba ɗaya kullu idan maganar Khalifa Ismail shi ke da sai addu'a ta yi. Ko babu komai akan maganar Khalifa Ismail a lokacin da aka jaddada shari'a a nan jihar Kano, lokacin da Zamfara ta kaddamar da yayin kokowa, lokacin da su mana suka dawo wannan dimokuraɗiyya. A nan Kano ana ta ƙoƙarin a gabatar da wannan kundi na shari'a. Amma fa da aka ɗebi malaman aka kai su daji Yankari, wato wasa suna cewa idan ruwa ya ɓaci sai ruwa a sani, ko idan ruwa ya tsami sai a koya mai gemu. Malaman kowane ɓangare da tafiya ce tafiya, Khalifa Ismaila shi aka sallama wa ya ci gaba da zartar da abin da za a zartar na wannan kuɗin shari'a wanda bai ta yake Saboda haka ba tsawaita za mu kuma kuɗa.
Allah.
Allah ya saka da rai. Amma ma abubuwa da kuma ba su ci wani abu, amma wani ruwa ba za ta ya ba ka ce zai yi saboda yana kawo da mana afuwa.
Duk wanda ya cancanta ce za su ci wani abu da awa ɗaya za a yi dama za ku ba kowa kuma minti biyar biyar a ci wani abu. Saboda haka ba ko
Alhamdulillah, shi malami Allah ya saka alheri. Wato ko da yaushe da malami yake burge shi yana sa a wani yawa kusan mu ba 'yan siyasa ba ne, kuma in an zo taro irin wannan taro ne na Allah, sai sa ba gabatar da sifika a sifar siyasa ba. Saboda shi ma yanzu a matsayin muƙaddamin ne yake, ba taro ne wanda ake yin na siyasa. Wancan ma misali muka bayar irin ayyukan da ya yi na alkhairi kuma wanda yake yi, wanda da za a faɗa muku wasu ayyukan aka ce ya kawo abu kaza, musamman ga zaman shi Malam Kabiru can, ai shi sifika shi ne ya nemi alfarma a wajen Nasiru Gawuna. Ba na mantawa, sifika ne ya nemi alfarma a wajen Nasiru Gawuna, ya ce ga za mu shi Malam Kabiru yana cewa ina so ku gina mun zawiyar da kuma Nasiru ya karɓi wannan umarnin daga wajen sifika. Ba zan manta ba, a lokacin ma ba ma jam'iyyar su ɗaya ba, amma ya girmama sifika ya yi wannan aiki. Saboda haka in an zo misali ne ake bara masu filin siyasa ba ne gaskiya. Yawa nan ba ana za a kushe wani a yi wani a ba, amma dai mu abin da suka yi mana yanzu ya zama wajibi mu faɗe shi da ya shakartu la zai. Saboda haka gaskiyar magana ya yi, kuma shi ma kamar da malamin ya faɗa gaskiya ne. Nasir ga wani lokacin da yake cewa ga ɗaya daga cikin abu da ya faɗa, ya gina zawai shi Kabir da yake. Sannan kuma a cikin kwana 13 ya gina ta. Sannan kuma ƙungiyar samarin Tijjaniya ba ta taɓa zuwa gaban Nasir da buƙata bai mata ba lokacin yana cewa gaskiya dan mun je ma ba na manta da wani karamci da yake mana. Idan muka je dama muna riga shi zuwa, a lokacin cika ake a ofis ɗinsa. Wallahi haka yake sa hannayensa, in ya je bakin ofis sai ya haka da hannaye, sai ya ce sakatare duk mutanen da su shiga da sa su bayyana da su aka yi. In aka shiga gaba ɗaya shi ne zai shigo na ƙarshe, da ya shigo kuma sai ce a kullum kowa. In muka shiga sai mun gama abin da za mu yi da shi, mun fito sannan su saurari jama'a da suka tafi. Saboda haka babu shakka ita ɗariƙa ba mai mantawa da alkhairi ba ce. Duk inda ka zo ka ba da ₦5 a ɗariƙa, to za a rubuta ka da gol cewa ka taimaki ɗariƙa. Ba za kuma a taɓa zuwa a ayyana waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin suka sunan ka ba, zai yi ba. Yawa ko da ɗan izala idan ya zo ɗariƙa gudunmawa ko faɗa dan ajiya faɗa, domin wani uban ya ba su gudunmawa ko? Eh, malam sai ƙarami ya ba ya gida gudunmawa 100%. Malam sai ƙarami kai. Yanzu za mu gabatar da mai masu bika ya sanya albarka gare mu, kuma kamar yadda muka faɗa shi ne ka ziyarci shi wani ɗariƙar Tijjaniya daga nesa ka kalle shi kawai ka samu tafi da ɗariƙar ka. Balantana kuma ya faɗi wata kalma ka saurare ta ka riƙe. Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji da speaker da makwalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shehu Kayan Shehu Abubakar da sauran jama'a, malamai, mukaddamai, assalamu alaikum. Hakika na yi farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya sa na zo ne wazifa da zikirin juma'a tare da ku a nan zawiya mai albarka. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske saboda na ga matasa da yawa, nan matasa ne majority. Wannan ba ƙaramin faranta mana rai ba ƙwarai da gaske. Ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce babba, amma ba kowa ne ya san haka ba. Saboda da yawa aikin da ake yi ba da yawa ba ne.
Da safe, sai wazifa, sai kuma lazumin yamma, sai kuma ran Juma'a a zikirin Juma'a, sai kuma karatun Ƙur'ani da aka sai mu dinga yi, aka umarce mu da shi aƙalla izu 2 kullum. To haƙiƙa wannan ayyuka ba su da yawa, domin aikin na rana guda in ka tattare su ba su awa 2 ba a cikin awa 24. Amma falala da kuma zurfi, idan ana wato fassara maka abubuwan da suke cikin abubuwan da ake karantawa, sai kai mamaki. Da haka ina kira a gare mu gaba ɗaya da mu daɗa riƙe wannan ɗariƙa domin haske ce kuma makuɓuta ce. Kamar yadda kuka sani, wanda ke ɗariƙa kuka yi waɗannan ayyukan, abin da aka gaya mana shi ne za a shiga aljanna bi ghairi hisab. To, don haka yana da kyau a riƙe waɗannan ayyuka a dinga yin su. Kuma bayan wannan akwai fa'idodi da yawa tattare da yau da kullum na jama'a, wanda yake kullum yana cikin salati da istighfari da hailala. Sannan a duniyance akwai wanda akan faɗa ɗan ɗariƙa ga harkar siyasa. Sai Ibrahim da kansa radiyallahu anhu ya faɗa mana cewa mu yi siyasa, amma siyasa za mu gyara addini. Ita siyasa abin da ya sa ake yin ta a cikin wannan dimokuraɗiyya kamar wani abu ba ne, illa cewa tafarki ne na samar da shugabanci saboda jama'a su yarda da kansu. Idan mutane ba sa ciki, sai ya zama cewa ana yi ba. To wannan kuwa ba zai yi ba a nuna mana 'yan Tijjaniya su zama 'yan kallo. To kayan 'yan Tijjaniya 'yan kallo ne cikin harkar siyasa, cikin harkar mulki. Ana mulki ba 'yan Tijjaniya, wannan ba daidai ba ne. Ba wai ɗariƙa ce kawai ta neman lahira ba, saboda wasu ganin suke kamar siyasa ma saɓo ne. Ba saɓo ba ne. Ba neman duniya ba ne, neman zaman lafiya ne ake yi. Domin kada yin aikin ɗariƙa tana iya jawo wasu su gwamnati don su ce sun hana taro a masallaci. Saboda haka kuma ka daina da ɗariƙa, daina ɗariƙa. Saboda haka lallai ne a sa fikira wajen harkokin ɗariƙa, kada a zauna a cikin duhu. Abubuwa da yawa na ɗariƙa sun ja baya. Yau ba mu da shehunnai. Shehunnai irin wanda muka yi, wanda kowa ya san irin muhimmancin da kusancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da irin saƙo da suke karɓowa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da irin wannan shehunnai. Sai halifofi. Halifofi na gado. Saboda haka ci baya ake yi, ci gaba. Saboda haka saboda neman ilimi da kuma irin hanyoyin da za a kusa har a sake da a wajen sake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka faɗa, a ƙwaƙwalwa, saboda haka bai kamata ko faɗa wa cikina ba. Cikina shi ma yana da nauyi a kaina. Don haka zan dakata a nan. Ina wa Shehu Aminu godiya da ya karɓi baƙuncin.
Daɗe kafin yi irin wannan zagayen, amma kuma ina sha'awar a yi ɗin. Shi yasa na ce da Malam Abubakar ya kamata yi wata zawiya da yi ko kuma wazifa da yi kuma kamar yadda muke yi da domin kuma farfaɗo da ziyartar da shi. Saboda haka yau a madadin Kano muka zo wannan zawiya da kafin Malam Kabiru ko ina cikin tafiya. Ga shi kuma Allah ya saka samu. Saboda haka muna fatan mu ci gaba da yi ƙara zumunci da Tijjanawa da kuma dai abubuwa masu kamar Allah ya na gode wa Allah ya saka da
Alhamdulillah, Speaker, Allah ya saka alkhairi, ya ƙara lafiya. Zan miƙa abin magana wajen Malam Aminu Zai.
To alhamdulillah, ai da lokaci ya riga ya yi. Akwai magana wacce gaba cikin wanda ya kamata a yi ta ƙara tarihin ta, saboda yan wasu ƙara fahimta ya ce Tijjanawa yana da kyau su zama wayayyu waɗannan a cikin harkokin rayuwar duniya. A ƙarƙashin wannan aya wata fi ma a taka maru da Allah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Shi Karuna da aka ba shi dukiya aka ce ji tsoron Allah, ya ce ai inna ma utitu ala ilmi. Allah ya masa wa'azi cewa ka nemi gidan lahira da abin da aka ba ko kar ka manta rabonka da duniya. Duk wani musulmi mu'mini ba a san ya ce shi ba ruwansa da duniya, a cikin duniya ake neman lahira. Shi yasa ya ce Tijjanawa su farka a cikin harkokin su fito sa iya tsayawa tun daga kansila har zuwa president, suna da yancin wannan. Wannan kuwa ta ɗabi'i ke akan kalmar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya rubuta cikin Jawahir Rasail a wannan wasiƙa wacce shi radiyallahu ta'ala ya ta a shekara ta 1380 daidai, ya kawo misaloli na guda bakwai. A ƙarshen wannan risala shi lura da yake cewa wa rijalu dini yumkinu an yakunu rijal siyasa. Ji Maulana Shehu Ibrahim ya ce musulmai mutanen addini zai iya yiwuwa gare su su fito a kowace irin matsayi su nema. Sai ya ce walakin na musulma siyasar domin rafa dini, amma abin da ake neman musulmi in ya shiga harkar siyasa a ga siyasarsa taimakon addini take yi. In ya taimaki addini, ya taimaki al'umma manzon Allah, to ruwa ta shiga. Amma ya mutu ko ba sai zai ba, amma ya mutu cutar addini yake, to ya yi asara ke. Wannan shine tahlilin wato abin da speaker yake so ya zama. Kuma alhamdulillah muna gode wa Allah, Kano garin Malam Aminu Kano. Saboda haka mutumin Kano kullum in ya shiga cikin al'amari da yake samun nasarori. Allah ya kara ba mu nasarori. Barka sai na Rasulullahi. Ya Allah, minti ɗaya malam wani maraba sai Malam Murtala ya yi close da addu'a. Shi ke na asara speaker. Eh, to ya dawo.
Wannan wuri sai ka taso kai jawabin godiya da izinin Shehu.
Autan Faira.
To alhamdulillah, a madadin shi wannan cewa Allah baka mai diwani da dukkanin yan uwa matasa na zawiya da sauran magabatan mu gaba ɗaya, muna godiya ga shi mai girma sifika, da fatan Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ja mana kwanansa. Shi Malam Abubakar da yake ta ƙoƙari na duk irin wannan gurare da ya san ana aikin Allah wanda sifika yake so ya gani ya ji daɗi, yake ƙoƙarin ya jagoranci don zuwa a gani, shi ma Allah ya saka masa. Kuma ɗan abin da zan ƙara a gurguje kaɗan ne. Muna godiya ga Allah da ya zama sifika a yau shi ne sifikan Tijjaniya a ce na duniya ma gaba ɗaya. Kuma a Najeriya tun bayan dawowar dimokuraɗiyya zuwa yau, kowa ya san ba wata majalisa gamsassiya ga ɗan Najeriya da ta tabbatar ya tabbatar shugabancin kishinsa yake bayan majalisar da shi mai girma sifika ya jagoranta. Ita ce majalisar da aka yi wanda kowa ya gamsu jagorancin bai zama ɗan amshin shata ba, ya Zo ya koya wa mutane naki akan abin da yake ba na daidai ba. To sai na ji daɗin wannan zuwan, saboda shi Shehu mu Shehu Malam Aminu Mai Diwani wani jajirtaccen mutum ne wanda duk yadda kuke da shi, ko shehi ne kai ko muridi, ya zamo ka zo da wani abu a cikin tsarin ɗariƙa wanda abun wani abu ne wanda ra'ayinka ne amma ba ra'ayin ɗariƙar ba. Bai jin shayin ya ce wannan abu baya tare da shi, ba zai yi shi ba, kai haƙuri. Gaskiya. Abin da Shehu Ibrahim yake kai akan haka ake kai. Saboda haka kaga ashe sahihi ne na sifika a cikin wannan halaye nasu da ya zama iri ɗaya. Saboda haka Allah ya saka masa da alheri, Allah madaukakin sarki ya kare mana jagoranci. Shi ma da abin da yake jagorantar matasa da ba dare ba rana da irin ƙoƙarin da yake yi, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya, ya kara masa jagoranci, ya ba mu ikon biyayya gare su akan abin da suke ci gaba da dora mana gaskiya. Da haka a nan zai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, an saurari jawabin godiya daga bakin Malam Abu da Wata Mera. Allah ya saka da kai. Alhamdulillah, yanzu za mu gayyaci liman ɗalibi a liman ko liman Malam Murtala wanda zai zo ya duka wannan taro da addu'a. Alhamdulillah. Rahmatullah.
Salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ayyuka su ka fata da ayatul kursi. Allah ya kara masa lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. يغشي الليل النهار يطلبه والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. لا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. تبارك الله أحسن الخالقين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا وجعل جنات تجري من تحتها الأنهار وجعل لك قصورا. تبارك الله رب العالمين. تبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, liman, Allah ya saka da kai.